Shine abin da muka karanta shi yanzu. An tattara shi a zamanin Sayyidina Ababakar Siddiq a sakamakon waƙa'atu Yamama, yaƙin Yamama, Banu Hanifa, ƙabilar Musailamatul Kazzab. Musailamatul Kazzab ya wahalar da musulmi, ya wahalar da musulunci. Amma bara mu ƙarasa waɗannan matakai guda uku na tattara Alƙur'ani, za mu dawo kan su Banu Hanifa. To abinda dai za ka riƙe, a zamanin Sayyidina Ababakar Siddiq an tattara Alƙur'ani a sakamakon me? A sakamakon waƙa'atu Yamama, yaƙin Yamama, yaƙin Musailamatul Kazzab, da aka samu shahidai masu yawa a cikin mahaddata Alƙur'ani. Kun ji dai irin yadda Sayyidina Umar ya zo ya bayar da shawara akan ya kamata a tattara Alƙur'ani a rubuce shi, domin ma'abotansa suna ta tafiya. To karo na biyu kenan, mataki na biyu kenan. Sai mataki na uku shine fi ahad Usman, zamanin Sayyidina Usman radiyallahu anhu wa ardahu, an tattara Alƙur'ani. Shi kuma menene ya jawo tattara shi? Shi kuma abin da ya jawo tattara Alƙur'ani a lokacin, ba tattara shi aka yi ba, sake rubuta shi aka yi. Saboda a lokacin musulunci ya faɗaɗa, an samu waɗanda suka shiga addinin musulunci da yawa, sai aka dinga samun saɓani gurin karatu, gurin ƙira'a. Tunda shi ya tabbata Alƙur'ani, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, "Inna hadha alƙur'an unzila ala sab'ati ahrufi faqra'u ma tayassara minhu." Shi wannan Alƙur'ani an saukar da shi akan lahaja ta Larabawa guda bakwai, saboda haka ku karanta abin da ya sawwaka a gare ku. Sai kasance zamanin Sayyidina Usman ana ta samun saɓani na gurin karatun Alƙur'ani, har ta kai waɗansu garuruwan ana rubuto masa wasiƙa, ana yi masa magiya akan dan Allah ya yi wa musulunci gata, a mayar da karatun Alƙur'ani ya zama ƙwaya ɗaya kawai, a dinga karanta shi da harafi guda ɗaya. Wani harafi? Shine harafin wato Ƙuraishawa. A ringa karanta shi da lahaja ta Ƙuraishawa. Ina fata an gane. Akan ɗaya daga cikin fassarorin da aka yi na shi Alƙur'ani an saukar da shi ala sab'ati ahrufi, shine lahajoji, lahajat. Kamar yanzu a ce ga wani littafi ana karanta shi da Hausa Kananci, ana karanta shi da Hausa Katsinanci, ana karanta shi da Hausa Sakkwatanci, ana karanta shi da Hausa Zazzaganci, ana karanta shi kuma da Hausa ta kamar 'yan Nijar haka. Za ka ga su ma Hausawa ne mutanen Nijar, amma kuma karin Hausarsu yana shan bamban da yadda muke karyata mu Hausa. To haka shi ma Alƙur'ani abin da ya faru ke. A lokacin da Huzaifatul Yamani ya je yaƙin Armenia, shi ma da ya zo ya samu Sayyidina Usman radiyallahu anhu, ya masa magiya akan cewa lalle ya kamata a mayar da Alƙur'ani ya zama ƙwaya ɗaya, a dinga karanta shi da lahaja guda ɗaya. To wannan shine ya jawo, kamar abin da shine ya jawo aka sake mayar da Alƙur'ani, aka tace shi ya zama na kurin lahaja ta Ƙuraishawa. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Buhari, abin da yake daɗa tabbatar da wannan. Wata rana Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, ya ji Hisham bin Hakim yana karanta Suratul Furqan, kuma a zamanin manzon Allah alaihi salatu wassalam, sai ya ji yana karanta Suratul Furqan ba da irin Karin harshen da manzon Allah ya koya masa ba. Misali, sai kamar yaji yana karantawa da Sakkwatanci, waɗansu abubuwan da Sakkwato suke faɗa sunansu ya sha bamban da yadda muke faɗa sunansu a nan Kano. To sai yaji yana karanta Alƙur'ani da wata lahaja. Sayyidina Umar ya ce, Hisham bin Hakim yana karanta Alƙur'ani ne yana sallah. Ya ce saura kaɗan in cikume shi yana cikin yin sallar, in sallame masa ita, in ce a ina ka samo wannan karatun? Ya ce amma fasabbartu nafsi, ya ce sai na haƙurƙurtar da kaina, yana idarwa sai na kama shi, na haɗa shi da shi da kwarjallansa, na haɗa shi na shaƙe shi. Ce sai gurin Annaba alaihi salatu wassalam. Ce da na je na ce ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, ice ga Hisham bin Hakim yana karanta Alƙur'ani ba, amma ba irin yadda ka karanta mun ba. Sai ce ya Umar, karanta, ko kuma ya ce ya kai Hisham, karanta. Hisham bin Hakim ya karanta Suratul Furqan, sannan kuma ya ce da Umar ɗan Haɗab, kai ma karanta yadda na koya ma. Shi ma Umar ɗan Haɗab ya karanta yadda manzon Allah ya karantar da shi. Shi ne a ƙarshe sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce inna hadhal Qur'an nazala ala sab'ati ahrufi. Wannan Alƙur'anin an saukar da shi akan lahaja ta Larabawa guda bakwai. Faƙara umma ta yassara min, ku karanta abin da ya sawwaka daga wannan Alƙur'ani. Allah ka datar da wato abin da nake faɗa na cewar zan ɗan yi ta'aliki dangane da abin da ya jawo aka soma rubuta Alƙur'ani a cikin takardu, aka bashi ya zama guda ɗaya. Da aka bashi ya zama matsayin littafi ƙwaya ɗaya bayan wafatin Sayyidina Abubakar Siddiq, sai Sayyidina Umar halifansa ya karɓi wannan Alƙur'ani ya aji. Bayan wafatin Sayyidina Umar, sai yarsa Hafsa bintu Umar, Allah ya ƙara mata yadda, sai ta karɓi wannan Alƙur'ani ita ma ta aji. To a zamanin Sayyidina Usman da aka samu wannan tirka-tirka, ana ta rigima gurin karatun Alƙur'ani. Saboda misali, da me zan bayar da misali, wani abu wanda ike da yana da suna daban a cikin Hausar Kananci, yana da wani sunan a Sakkwatanci, yana da wani sunan kuma a Zazzaganci, yana da wani sunan kuma a Katsinanci. Haka ma idan ka je Hausan Nijar yana da suna. To wannan abun in a cikin Ƙur'ani ike a wannan lokacin, kowa zai faɗe shi ne da irin yadda suke faɗarsa a cikin karin harshensu na Larabci. Ina fata an fahimta. To shi sa aka dinga samun matsaloli na jani'in jaka. To sai Sayyidina Usman ya karɓi wannan Alƙur'ani, aka zo tare da Zaidu bin Thabit da wasu daga cikin Qurayshawa, aka zauna aka rubuta shi akan lahaja ta Qurayshawa kawai. Yanzu ya kasance ragowar lahajat ɗin sai dai ka karanta su a cikin nazari, sai dai ka karanta su a cikin nazari. In kana bin littattafai za ka gansu. Amma wannan Ƙur'anin da yake a hannunmu lahaja ce ta Larabawan Ƙuraishawa. Allah ka sa mu dace. To sababin da ya jawo waƙa'atu Yamama, kisan da sojojin Musailamatul Kazzab suka yi wa sahabban manzo alaihi salatu wassalam. Wannan bawan Allah wanda ake kira Musailamatul Kazzab la'anatullahi alaihi, ya kasance lokacin da Banu Hanifa suka taho garin Madina, suka zo don karɓan musulunci, sun taho har tare da shi suka, amma shi sai ya zauna a cikin kayansu ya nemi su gadi, bai taho tare da su ba.
Saboda haka waɗanda suka zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam suka gaya masa cewar akwai wanda muka taho tare da shi, yana can gurin kayanmu ya mana gadi. Saboda haka Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da suka tashi za su tafi, ya ba su kyaututtuka. A cikin kyaututtukan da ya ba su sai ya ware wani abu, ya ce gashi shi ma Musailamatul Kazzabu da ya yi gadin kaya shi ma a kai masa. Annabi alaihi salatu wassalam bai wofantar da shi ba. Saboda haka da ya koma gida sai je ridda, ya ce manzo alaihi salatu wassalam ya shigar da shi cikin annabta. Shi bai zama fitina mafi girma ba. Wane ne ya zama fitina mafi girma? Shine wani wanda ake kira Ar-Rijal bin Unkuwat. Ar-Rijal bin Unkuwa shine wanda ya zo garin Madina, ya zauna a gurin manzon Allah, ya koyi karatun Alkur'ani, ya haddace da yawa daga cikin Alkur'ani, ya haddace izufuffuka masu yawa, ya yi karatun fikihu, ya san yadda ake sallah ake azumi, ya karanci ilimai masu yawa, gashi da kaifin hadda, gashi da fasaha zance. Saboda wannan hazaƙa tasa, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ka koma garinku ka je ka ci gaba da karantar da mutane. Shi Ar-Rijalu. Amma da ya koma cikin Banu Hanifa, lokacin da Musailamatul Kazzab ya da'awa ya ce shi ma annabi ne, kawai sai ya goya masa baya. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya goya masa baya ya ce eh haka ne. Ya ce shi ya ji lokacin da manzo alaihi salatu wassalam ya ce ai wannan matashin ya kamata shi ma a bashi wani abu na annabta. Saboda haka fi Banu Hanifa nabiyun wa fi Quraish nabiyun, haka suke faɗa. Saboda haka ya tafi garinsu, ya zauna tare da taimakon shi wannan Arrijalu, ya ɓatar da mutane masu yawa. Don lokacin da ya fito zai yaƙi sojojin manzan Allah, kimanin sojoji 40,000 ya fito da su, gabaki ɗaya sun yi imani da shi. Shi isa a karan farko da Sayyidina Ababakar Siddiq ya aiki ya naɗa Ikirma ibn Abi Jahal kwamanda, ya bashi sojoji, ya ce ka tafi ka je ka yaƙi Musailamatul Kazzab, amma zan turo Sharhabil bin Hassana shi ma da wata rundunar ya zo ya taimaka maka. Shi Ikirma ibn Abi Jahal a matsayinsa na babban kwamanda kuma gwarzo kuma sadauki, yana zuwa bai jira zuwan Sharhabil bin Hassana ba, kawai sai ya soma yaƙar sojojin Musailamatul Kazzab. Cikin lokaci ɗaya suka karya rundunarsa, suka koro musulmi a guje, saboda da gaske suke sun yi imani da Musailama. Shi ma Sharhabil bin Hassana da ya zo, haka shi ma lokaci ɗaya suka karya tasa rundunar. Isa Sayyidina Abubakar Siddiq da ya ga shi Ikirma bai jira Sharhabil ya zo su haɗa ƙarfi da ƙarfe su gwabza yaƙin ba, ya fushi, ya rubuto masa wasiƙa akan cewar kai ya dawo garin Madina da shi da rundunarsa, saboda idan suka dawo za su zo su raunana zukatan mutane, a ce ga waɗanda sojojin Musailama suka koro su. Ya ce ka fice ka tafi Oman, ka je ka taimaka wa masu yin jihadi a can. Saboda haka Sayyidina Abubakar Siddiq ya kuma shirya wata rundunar, ƙaƙƙarfar runduna wacce ta samu jagorancin Khalid bin Walid radiyallahu anhu.
A cikin wannan runduna wadda Khalid bin Walid yake jagoranta, akwai kwamandoji kamar haka: akwai Sabit bin Qais bin Shammasi da kuma Bara'a bin Malik. Wa'annan su ne suke jagorantar sojojin da suka fito daga cikin garin Madina, Al'ansar kenan. Sannan kuma ɗaya ɓangaren, Sayyidina Abubakar Siddiq ya fitar da Abu Huzaifa bin Utuba bin Rabi'a. Abu Huzaifa bin Utuba bin Rabi'a, Utuba bin Rabi'a wanda aka yi mubaraza da shi a yaƙin Badar, wanda aka fara kashewa, to ɗansa tare da Zaidu bin Khattab. Waye Zaidu bin Khattab? Ɗan uwan Umar bin Khattab. To wayannan su biyan, Abu Huzaifa da Zaidu bin Khattab, su ne suka zama kwamandoji waɗanda suke jagorantar almuhajiruna. Haka suka fito aka dumfari inda Musailamatul Kazzab ya yi sansani. Allah ka samu dace. Aka je aka samu sojojin Musailamatul Kazzab, aka soma gwabza yaƙi da su. Kun san cewar a karan farko sai da suka karya sojojin Sayyidina Abubakar Siddiq, sojojin manzo alaihi salatu wassalam, sai da suka wato danno sojojin Sayyidina Abubakar Siddiq, sojojin manzon Allah za a ce, sai da suka shiga har cikin shemar Khalid bin Walid. Idan an zo za a gwabza yaƙi, ai shi kwamanda shema ake masa ya shiga ciki yana ba da umarni. Sai da suka shiga har cikin shemar, suka kakkarya ta, suka yi fata-fata da ita, suka tausa musulmi, suka dangana su can. Gwabzawa ta farko da aka yi. Sannan Khalid bin Walid ya fito ya gano a inda matsalar take, ya ce mutanen ƙauye su ware, suka ware guri guda. Ya ce mutanen Makka al'ansar su ware, su ma suka ware guri guda. Ya ce mutanen Madina su ware, mutanen Makka almuhajirun ko suka ware gefe, mutanen Madina al'ansar su ma suka ware gefe. Ya ce to yau zan ga daga ina raunin yake fitowa. Aka ware su daban-daban, sannan aka fito fagen famar. To a daidai lokacin ne fa aka gwabza iya gwabzawa. Mutanen Musailamatul Kazzab duk da irin dagiyarsu suka gamu da almuhajiruna wal ansaruna. Mutanen karkara kuma da su suna cewa su suke yaƙin. A san duk inda tafiya take sai an ɗan samu ɗan cece kuce haka, ko dai abin ya bayyana kowa ya sani, ko kuma abin yana ɓoye, sai 'yan cikin abin ne za su sani akwai saɓani. Wannan sunna ce ta rayuwar ɗan adam. Wato yanda abin ya faru, su al'ansar suna ganin su suke yaƙin, almuhajiruna suna ganin su suke, su ma mutanen karkara suna ganin ai su ne suke yaƙi, kurin rako su ake. Sai Sayyidina Khalid bin Walid da ya gane haka sai ce to kowa ya ware mu ga abin da zai. To a daidai lokacin aka samu nasara, shi Ar-Rijalu bin Unfuwati a lokacin ma aka kashe shi. An yi gwagwarmaya da su, an yi ɗauki ba daɗi sosai. Kusan wa'annan kwamandoji baki ɗayansu sai da suka yi shahada. Shi Abu Huzaifa kafin ya shahada, ana gwabza yaƙi, ya ce ya ahalar Ƙur'an, zayyinul Ƙur'an bil fi'al. Ice ya kuma abota Alƙur'ani, ku yi wa Alƙur'ani ado da aiki. Ice ba dai ana yaƙakku ba ne saboda Alƙur'anin? Ya ce ku yi masa ado da aiki.
Ma'abota Alƙur'ani suka fito suka yi sahu nasu, aka dinga gwabza yaƙi har sai da shi Abu Huzaifa ya yi shahada. To da ya yi shahada, sai Salim Maula Abi Huzaifa ya ɗauki tutar, mahaddacin Ƙur'ani ne gangaren arama. Ya ce bi'isa hamilul Ƙur'an ana illam asbut. Ya ce in dai a matsayina na mahaddacin Alƙur'ani ban tabbata na tsaya an yi abin da ya kamata bai ce tir da haka ya tsaya a wannan lokacin, aka dinga gwabza yaƙi har sai da shi ma ya yi shahada. Ai shi ne dalilin da ya sa Sayyidina Umar ya ce a zo a tattara Alƙur'ani, a zo a tattara shi. To a daidai lokacin ne Khalid bin Walid da ya ga irin yadda Banu Hanifa suka kewaye shi Musailamatul Kazzab, suna ba shi kariya ta kowace fuska, ana ta kashe su sun kewaye shi, sai ga kashe Musailamatul Kazzab shine zai zama mafita. Saboda haka ya fito ya kira zuwa ga mubaraza. Duk wanda ya fito sai da Khalid bin Walid ya tura shi lahira. Suka dinga layi suna fitowa, Khalid bin Walid yana tura su lahira. To daga can fa da suka ga ba sarki sai Allah, sai gudu, sai gudu. Sai wani daga cikinsu ya dinga musu shela yana cewa ilal hadiqatir rahman, a guda a shiga cikin gonar da suke kira wai hadiqatur rahman. Shi ita babban majalisa ta shi Musailamatul Kazzab ba, wa ila hadiqatur rahman, a tafi a je a fake a cikin hadiqatur rahman. Aka suka shiga cikin wannan gona, suka tattara a cikinta, suka kulle musulmi suka.